Yau dai ta faru ta ƙare, yayin da 'yan Gandujiya suke ta faman zanga-zangar sai an ƙwace mulki daga zaɓaɓɓen gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yau dai INEC ta danƙa masa satifiket na kasancewarsa gwamnan jihar Kano. Idan ba ku manta ba, a 2019 tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shaidawa mabiya kan cewa ya yi wa tsohon sanatan Kano kuma madugun jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cewa ya yi masa ritayar siyasa a jihar Kano. A inda yau Laraba 29 ga watan uku na shekarar 2023 Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun jam'iyyar NNPP, ya shaida wa manema labarai cewa ya yi wa Ganduje ritaya a siyasar jihar Kano.